لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد الغر المهجرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala da ya kawo yau 5 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1400 da shekaru 45 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 20 ko 20 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiyya. Mun sake haɗuwa wannan masallaci da mai albarka domin gabatar da darasi a cikin littafin Sharhu Muktasar na Sahihi Muslim bin Hajjaj. Allah Ta'ala ya masa rahama. Wanda a yau insha Allah Ta'ala za mu tashi akan babu fatihi Makkata, babin da ke magana akan wato fatahu Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gwagwarmaya da yawa tun lokacin da ya fara kira zuwa ga Allah har lokacin da ya koma Madina, da kuma yanzu Allah Ta'ala ya sa gwamnati ta kafu, ya kuma sake dawowa Makka. Ya fita Makka ba shiri, amma ya dawo Makka da shiri. Yanzu ana maganan Makka ita ma za ta dawo Darul Islam, wanda da nan ne headquarter na matsawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kullum malami a irin wannan lokacin, da yadda ka kai ga rauni a ganinka, kar ka ɗebi tsammanin rahmar Allah. Ko da kana ganin ba ku da ƙarfi, kuna da rauni, to Allah Ta'ala in dai kuna son kuna kan gaskiya, Allah kuma yana shirye da ya taimake ku, ko dai ku yi haƙuri. Manzanni da yawa sun haɗu jarrabawa. Malam bari ma wato in dai kana kan daidai kuma kana da'awar kana karantarwan, ko da mutane sun gagara fahimtar ka, kai haƙuri. Akwai annabawa da yawa da suka zo suka yi da'awa suka koma ba kowa a bayansu. Wani ya je da mutum ɗaya kawai, wani ya je da mutum biyu kawai, kuma da su zai zo ranar alkiyama. Haka nassi ya bayyana mana. To annabi da ya haƙuri ya kuma zamanto ya doge da istikama kamar yadda Allah ya umarce shi, fastaqim kama umirta. Yanzu gashi ya dawo Makka da yardan Allah madaukakin sarki. Hadisi ya zo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce, wafattu haka wafadat ko wufudun ila Muawiya. Na'am, nan ne ko? Yawa, fi Ramadan, fa kana yasna'u ba'duna li ba'din ta'am. Wata tawaga shine wufud din, ta haɗu da Abu Sufyan. Wannan kuma ya faru ne a cikin watan Ramadan. Fa kana yasna'u ba'duna li ba'din ta'ama, sashinmu suna yi wa sashi abinci. Fa kana Abu Huraira, Abu Huraira ya kasance mimma yukthiru an yad'una ila rahlihi. Nan ne ko? Yace Abu Huraira ya kasance yana cikin waɗanda yake yawan kiran mutane su zo masaukinsa don a ci abinci. Faƙultu, na ce, ala asnau ta'aman fa ad'uhum ila rahli, shin bana shirya abinci ba na kira su zo rahali gidana ko masaukina? Fa amartu bi ta'amin, sai na yi umarni a yi abinci. Yusna'u, wanda za a yi, sun malakitu Aba Huraira, sa'an nan na kira Abu Huraira, na haɗu da Abu Huraira minal ashi ko da yamma. Fakultu, na ce masa, adda'awatu indin laila, yau gayyata tana wajena da daddare, zaka ina gayyatar cin abinci a yau. Faƙala, ya ce, sabakta ni, ka riga ni kenan? Kultu na'am, na ce eh.
Fa da autuhum, na kira su. Fa qala Abu Huraira, Abu Huraira sai ya ce, bayan an ci abinci, dama akwai jawabin bayan taro. Duk lokacin da aka yi buɗe baki ko aka gayyaci wani abu na cin abinci, to a cikin bayanin, a cikin cin abincin akwai bayanai da suke bijirowa. Yanzu Abu Huraira yana son ya bashi wani labari, tsaraba ko tukuici da ya musu da cin abinci. Ala u'limukum, shin bana sanar da ku ba, bi hadisin min hadisikum, da wani labari daga cikin labarinku, ya ma'ashar ansar, ya ku taron Ansarawa? Sun zakara fathu Makkata, sa'an nan ya ambaci fathu Makka. Faƙala ya ce, akbara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya taho, hatta ƙadima Makka, har ya gabato Makka. Fa ba asar Zubair, ya aika Zubairu ila ihdal mujannabaini, ɗaya daga cikin gefen Madina, janibi ne, janibi ɗaya daga cikin janibai guda biyu. Wa ba asa Khalidan, ya tura Khalid kuma alal mujannabatul ukhra, ɗaya gefen mashiga Makka, domin akwai a'ala Makka, akwai kuma asfalu Makka. To shi Khalid ya shiga ta tudu. Manzon Allah ya ce masa, kada ka yaƙi kowa sai wanda ya yaƙe ka. Idan ka shiga salin alin, shikenan, ka taɓa kowa. Tunda bara an zo umara, ai sun hana, sun hana. To amma bana manzon Allah ya zo da shi. Nan ne ko? Na'am. Wa ba'asa Aba Ubaida, sai ya aika Abu Ubaida kuma al-hussa, akan hussa, amma hussar ɗin shine mutane su tafi ba kulkuli, ba wani dai makami a hannunsu. Hussar shine dira wanda yake maganin tsara. To sai ya aika su, tunda su ba su da wani makamai a hannunsu. Wa aka zo baɗinal wadi, sai suka fita cikin kwari. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi katiba, manzon Allah kuma yana cikin katiba. Katiba yana da ma'anoni daban-daban, akalla dai akwai guda uku. Yana ɗaukar ma'anar asalin katifa, yana ɗaukar kuma a nan kamar me ake cewa ɗan bukkoki na mahajjata, tanti. Yawwa, yana cikin tanti, ana ce masa tanti. To ita ce wanda ɗan tantinsa, amma ana iya ɗaga ta. Manzon Allah yana cikin tanti. Kala ya ce fa nazara, manzon Allah sai ya duba, fara'ani, ya ganni. Fa kala ya ce, Abu Huraira, wannan Abu Huraira ne? Qultu labbaika ya Rasulullah. Fa kala ya ce, la ya'tini illa ansari, kada wani ya zo mini sai ba ansari. Za da gairu Shaiban ko? Faƙala ya ce, ihtaffali bil ansar, wato wanda zai zo mini shine ba ansari, bi ma'ana ka tara mini Ansarawa. Faƙala ya ce, fa adahu bihi wa rabbashat Quraish. Don Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya ce wa Abu Huraira ya kira masa Ansarawa, su Qurayshawa su kuma sai suka tattaro jama'arsu, shine rabbasha. Rabbash shine tattaruwa, tarawa, shine ce wa rabbashat Quraish, Qurayshawa suka tattaru, arbashan taruwa, arbashan lahako wa atba'an da mabiya. Wa qalu suka ce, tuqaddimu haula fa in kana lahum shay'un kunna ma'ahu wa in usibu A'daina allazi su'ilna. Yace tuqaddimu haula ko nuqaddimu ne? Nuqaddimu ko? Za mu gabatar da wayannan idan ya kasance mu suna da wani abu tattare da su, to kunna ma'ahum, muna tare da su. Wa in usibu, idan kuma an ji musu rauni, a kaina za mu bayar allazi su illa wanda aka tambaye mu. Faƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, tarauna, yanzu kuna kallo, ila aubashi quraishi, taruwan waɗannan qurayshawa, wa atba'ihim, da mabiyansu. Sun maƙala biye dai, sannan manzon Allah sai ya faɗa da hannunsa, bi idahuma ko alal ukra, ɗaya kan ɗaya. Sun maƙala, sa'an nan ya ce, hatta tuwafuni bisafa, har sai mun haɗu da ku a Safa. Bi ma'ana ku je mu haɗu da ku a Safa. Ƙala ya ce, fan ɗalaƙna, muka juya muka tafi. Fama sha'a ahadun minna, babu wani ɗaya daga cikinmu da ya so an yaqtula ahadan, da ya kashe wani, illa qatalahu, face ya kashe shi ya ga dama. Wa ma ahadun minhum yujad ilaina shay'an. Sa'an na ban ji ba yuwajjihu ko babu ɗaya daga cikin su yuwajjihu zai fuskanto ilaina zuwa gare mu da wani abu, saboda musulmai a lokacin sun zo da shirinsu da ƙarfin su suka zo, domin sun kai 10,000. Ƙala ya ce, faja Abu Sufyan, Abu Sufyanu ya zo, faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, ubihat khabara'u Quraish, an halatta korayen Qurayshawa, kamar ka ce dukiyar Qurayshawa yanzu kenan an halatta ta. La Quraysh ba'da yau, babu wani muƙami na Qurayshawa bayan yau. Sun maƙala, sannan ya ce, manzon Allah kenan, man dakhala dara Abi Sufyan, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, fa huwa aminu, amintacce ne. Amma a nan malam ya taƙaita, akwai ruwayoyi da yawa wanda sauran suna cewa wa man dakhala baitahu wa aghlaqa fa huwa aminu, man dakhala alka'abata fa huwa aminu, wanda ya shiga gidansa ya rufe ya aminta, wanda ya shiga Ka'aba ya aminta, wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma ya aminta. Amma wanda ya yi fito na fito, ya fito ya ce zai tare mutane, to wannan kwakwanansa ya ƙare. Domin daman manzon Allah ya gaya wa su Khalid, in ba an taɓa su ba, kar su taɓa kowa. Amma idan wani ya fito ya ce zai taɓa su ko zai hana su shiga garin Makka, to su gama da shi. Haka manzon Allah ya gaya musu, domin an yi alƙawura da yawa sun karya. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu shiga za a yi yau ranar Fatu Makka ne. Allah dama ya riga ya masa bayanin cewa Makka za ta dawo hannun musulmai, har ma ya yi wa muminai albishir. To bariya an zo aka koma umaran ma ba a yi ba. Sahabbai sun ji wani abu a ransu, sai da Allah ta'ala ya aiko ayoyi domin ya nitsar da sahabbai. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Allah ya aiko ya tabbatar musu da cewa fa lallai fa za fa su shiga Makkan, har ma yake gaya musu za su shiga aminina, a amince, babu faɗa, babu tashin hankali. Amma lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, aka ba su haƙuri su koma, sun ji wani abu a ransu. Da yawa daga cikin sahabbai suna ganin ya kamata kawai a farwa Makka, kawai a je a yaƙe su, don me za a hana manzon Allah shiga garin Makka?
Dai Annabi, saboda akwai target. Bahaushe ba na cewa mai abin faɗa baya faɗa. Annabi ya rarrashi sahabbai, ya ce a je a yi aski kawai, kowa ya koma gida. Lokacin da aka zo sulhu Hudaybiya ma ga irin abin da ya faru. Nan ma aka ce Muhammadu Rasulullah, suka ce a'a, ba su yadda ba. Ai da mun yadda manzon Allah kake, ai da ba da muna tashin hankali ba. A sa Muhammad bin Abdullahi. Mu wannan bismillah da aka rubuta, Bismillahir rahmanir rahim, mu yadda ba. Bismillah za a rubuta, ba mu san ar-rahman ba, mu san ar-rahim ba. Wa qalu wa ar-rahman, me kuma ar-rahman? A rubuta bismillah, sai a rubuta Muhammad bin Abdullah. Don da a rubuta Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin Rasulillah, suka ce daga ar-rahman zuwa ƙarshe ba su yadda ba. Haka nan Rasulullahi ma ba su yadda ba. A cire Rasulullahi a kawo Abdullahi a wajen. Annabi ce Ali ya goge. Sai ya Rasulullah, ba zan iya goge ba, ba zan iya goge Rasulullahi ba. Ya ce to ina wajen yake? Sai ya nuna masa, sai Annabi ya goge da kansa. Aka rubuta bin Abdullah, aka rubuta dukkan sharuɗan da za a rubuta. Amma arne wayo ne, ba hankali, ba su cika ba duk sharuɗan nan ba, ba su cika ba, sun karya. Waje Abu Sufyan ko nan ne ubihat kadara Quraish la Quraish ba'da al-yawm, thumma qala man dakhala dar Abi Sufyan fa huwa amin. Fa qultu nace al-ansar ba'dhum li ba'd, fa qalat al-ansar ba'dhum li ba'd. Mutanen Madina sashinsu da sashi suna tattaunawa a tsakaninsu, suna cewa ɗan uwansu, ammar rajulu, amma mutum, wa adrakat ragabatun fi qaribatihi. Nan ne ko? Lalle ragaba, wato kwaɗayi na zama cikin yan uwansa ya kama shi. Ƙaryatihi ko? Yawa, fi ƙaryatihi, wato zama cikin garinsu ya riske shi. Wa rafatun bi ashiratihi, da kuma tausayin danginsa. Suna faɗa tunaninsu, suna ganin tunda manzon Allah daman garinsu ne, kuma tun da yanzu gari ya koma hannunsa, shikenan manzon Allah ya dawo gida, ba zai koma Madina ba. Wannan shine tunaninsu, shine amma rajulu, amma mutum, wa adrakatu ragbatun fi qaryatihi, kwaɗayin zama garinsu ya riske shi. Wa ra'afatun bi ashiratihi, da kuma tausayi ga ƴan uwansa, da yin bai yaƙe su ba, bai ce a kashe su ba, bal cewa yayi ma ga dai maƙiyansa ne, amma ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce waja al wahayu, wahayi sai ya zo. Wa kana idza jaa al wahayu, kuma wahayi ya kasance idan ya zo, la yakhfa alaina, baya buya. Muna gane cewa wahayi ya saukan mu Annabi, domin yana canza yanayi, kuma wahayi ma kala kala ne, akwai mai nauyi, akwai mafi nauyi. Wahayi gaba ɗaya mai nauyi ne, domin idan cinnan manzon Allah suke cewa idan yana kan mutum ana saukar masa da wahayi, to mutum zai ji kamar jikinsa zai fashe saboda nauyi, kamar ana niƙa ƙasusuwansa ne saboda nauyi da tsananin zafi. Domin lokacin manzon Allah idanun su kan yi ja, yakan kaɗu sosai saboda girman abin da ya sauka gare shi. Ya ce la yakhfa alaina, baya ɓoya a kanmu. Fa iza ja, idan ya zo, fa laysa ahadun yarfa'u tarfahu, babu wanda yake ɗago idonsa ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yanqadiyal wahyu, har sai wahayin ya gama sauka, sa'annan sai mu ɗaga ido mu kalli manzon Allah.
Falamman qada alwahayu, lokacin da wahayin ya gama sauka, qala Rasulullah, wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'ashar al-ansari, ya ku taron Ansarawa. Kar ku manta tun farko farkon hadisin manzon Allah ya ce kada wani ya matso, ya gaya wa biyar mabudi Abu Huraira, ya gaya masa kada wani ya matso in ba ansare ba. Duk wanda zai zo a ce masa ya koma gefe, har ma shi amma kira masa Ansarawan suka taru a gefensa. To lokacin da wahayi ya gama sauka, sai ce, ya ma'ashar ansar, qalu labbaika ya Rasulullah. Suka ce amsawarka ya ma'aikin Allah. Kala ya ce, qultum, kun ce, amar rajul, amma mutumin nan, wa adrakatu ragbatun fi qaryatihi, kudayin zama a garinsa ya kama shi. Kun faɗi wannan. Qalu kad kana zaka. Qalu suka ce eh, lallai haka ya kasance. Qala, sai ya ce kalla, ba zai yiwu ba, haka ba ne, ba abin da kuke nufin ba kenan. Inni Abdullahi wa rasuluhu, ni fa bawan Allah ne manzon shi. Hajartu ila Allah, na yi hijira zuwa ga Allah, wa ilaikum, kuma zuwa gare ku. Kun karɓe ni hannu bibbiyu, na bar wannan garin cikin damuwa, na je garin ku kun sauke ni, kun ba ni masauki, kuma mun yi alkawari da ku cewa za mu zauna da ku. Don haka ku gane, wal mahaya mahaya, rayuwa rayuwar ku ce. Bi ma'ana rayuwata tana tare da ku, ma dama ina da rai to muna tare da ku, ba zan bar Madina in dawo garin mu Makka ba. Wal mamatu mamatu, mutuwa ma in ta zo to a garin ku zan mutu, babu ranar da zan bar garin. Wannan ɓangaren kenan. Sai mu haɗa da maganar jiya. Ya ce antum wannasu, na manta dai kalmar, rida'un wa antum shi'ar. Sauran mutane mayafi ne, ko kuma ɗan cikin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar musu da cewa fa yana tare da su, babu wata matsala tattare da su, ba batun ƙaura, ba batun barin garinsu, bal muddin ma yana raye yana tare da su, karewa ma a garinsu ma zai mutu, kuma a can za a binne shi. Fa aqbalu ilaihi yabkun, sai suka juyo gare shi dukkansu suna ta kuka. Kukan nan murna ne da farin ciki, domin da a tsammanin su yadda suka yake mutanen Makka, ina ganin shi kenan sun rabu da shi kenan. Don mutane wanda Allah ya sa musu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyaka, sun rabu da komai saboda manzon Allah. Wa yaquluna, suna ce, wallahi ma qulna allazi qulna illa dhanna billah. Wallahi ba komai ya sa muka faɗi abin da muka faɗa ba face amana akwai abin nan. Mun faɗi wannan ne face fata da Allah. Fatanmu shine kada ka dawo garinka ka zauna ka rabu da mu. Wa bi rasulihi, da manzon shi. Wa qala Rasulullah, Nabi sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce, inna Allaha wa rasuluhu yusaddiqanikum. Allah da manzon shi suna gaskata abun da kuka faɗa haka ne, daidai ne. Wa ya aziranikum, kuma suna muku uzuri. Ƙauna ce da bege da kuma rashin tabbas yasa suka faɗi haka, domin suna ƙaunansa suna son shi, amma kuma suna da rashin tabbas, shin anya kuwa zai koma Madina?
Ya ci gaba da zama da su. Kala ya ce, fa aqbala nasu ila dari Abi Sufyan, kawai mutane suka fuskanto, suka ɗunguma, suka tafi gidan Abu Sufyan. Wa aghlaqa nasu abwabahu, mutane kuma ‘yan Makka kowa ya shiga gidansa ya rufe. Kala ya ce, wa aqbala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, hatta aqbala ila al-hajar, har wajen Hajarul Aswad. Fastalamahu, ya sumbance shi, sun maɗafa bilbaiti, sa'an nan ya kewaye ɗakin Ka'aba ya yi ɗawafi. Ƙala ya ce, fa'ata ala sanamin, shi mai ruwa kenan, annabi ya zo kan wani gunki ila jambil bait, wanda yake gefen ɗakin Ka'aba. Kanu ya abudunahu, wanda Qurayshawa suke bautawa. Kala ya ce, wa fi yadi Rasulillah, a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuwa qausun, akwai sanda haka a hannunsa. Wa huwa akhizun bi siyyatil qausi, yana riƙe da kan tsinin wannan mashin wannan sanda. Falamma ata ala sanam, lokacin da ya zo kan gunkin, ja'ala yaf'anuhu fi ainihi, yana sukansa a idon wannan gunkin. Ya sa sandan a cikin idon gunkin yana sukansa haka. Wai kula yana cewa, ja alhaqu wa zahaqa albatilu, gaskiya ta zo, ƙarya ta rushe, ƙarya ta ramarmashi. Falamma faraga min dawafihi, lokacin da ya gama ɗawafinsa, atas safa, ya zo Safa, fa'ala alaihi, ya hau kansa, bi ma'ana fartaka alaihi, ya hau kan Safa, hatta nazara ilal baiti, ya hau har ya fuskanto ya kalli Baitullahi haram, wa rafa'a yadayhi, ya ɗaga hannayensa, waja'ala yahmadullah, yayi ta gode wa Allah, wa yad'u, yana addu'a, bima sha'a an yad'u, da abun da ya so ya roƙa. Wannan shine muktasar da yake. Amma abubuwan da suka faru, malam bai kawo mana hadisan ba. Amma lokacin da manzon Allah ya gama dawafi, ya zo ya shiga Ka'aba ya zauna, ga Qurayshawa suna tattare da shi, suna jiran me za a yi. Manzon Allah sai kada baki ya ce, ya ma'ashar Quraysh, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke tsammani zan muku shigo ciki? Da ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi muku? Domin sun kashe marasa habbai, sun ƙwace musu dukiya, shi ma sun bi shi, sun yi yunƙurin kashe shi, ba su samu dama ba. Yanzu gashi Makka kuma ta kuma sun kore shi a Makka, yanzu gashi ya sake dawowa kuma Makka ta dawo hannunsa. To shi ne yake tambayar su, me kuke zato zan muku? Ƙalu, sai suka ce, khairan, alheri muke tsammani. Akan karim, akun karim, wa ibnu akin karim, kai ai ɗan uwa ne mai karamci, kuma ɗan ɗan uwa mai karamci. Ba abun da muke zaton ka da shi face alheri zaka mana. Nan ke sadaka man sammahu ra'ufur rahim. Allah ya yi gaskiya da ya ambaci manzon Allah ar-ra'ufu ar-rahim. Sai ce, izhabu wa antum tulaqa, ku tafi maza, kowa ya kama hanya ya tafi duk.
An sake ku, ba fursunonin yaƙi ba ne, an yafe muku duk abin da kuka yi a baya, an yafe muku. Da mutane dalilin wannan kalmar sun fi 10,000 suka musulunta a wannan lokacin kawai. Wasu kuma ba su musulunta ba sai a yaƙin Hunaini aka musu kyauta, irin kyauta mai kisan nan. Aka sake musu kyauta, aka ce to maza ka kai wa kawun kawa ne ma gashi. An ba shi raƙuma 100, bai musulunta ba fa. Aka sa ya ƙara mar 100, ce to gashi ka kai wa wane ma 100. Sai ce to wane fa, ce to shi ma gashi a kai mar 100. To me za ka jira? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka manzon Allah ya kasance a Makka. Da ƙarshe dai Makka ta zamanto tsarkakekkiya. A lokacin ya bi dukkan gumakan da ke cikin Ka'aba aka rurrusa su, ya sa aka tafi can wajen Hubal, shi ba aka je aka sare shi. Aka je wajen akwai Manata, ƙarƙashin wani gunki akwai wata shaiɗaniyar aljana. Aka tura Aliyu da jama'arsa ya je ya sare wannan gunki, ya je ya sare, idan tana nan hanyar Ɗa'ifa, ya je ya sare ya dawo, ya ce ba gama aiki ba, ba gama aiki ba, ka je ka maza, aiki da saura, ba kai komai ba. Ya je yana sarewa kawai ga wata mata baƙa irin da jajayen idanu, tsirara ta fito, ta cin karo shi. To sahabi, ka nuna masa shegantaka na aljani, kai da ya ɗauko takobi ya sare mata wuya. Ya dawo ya ce ya Rasulullah, an gama. Ya ce to yanzu ka gama aiki. Wannan shaiɗaniyar ita ce take juya akalar Qurayshawa a wancan lokacin. Za a zo da abu ne kamar lido, sama nan minna, nan kuma laisa minna, sai a kada sai a jefa. Idan ana shakkan wannan ɗan uwa ne ko ba ɗan uwa ba ne, ɗan zina ne ko ba ɗan zina ba ne, to sai a je da wannan sai a jefa a gunki. To in ya faɗi da haka, to ɗan dangi ne. In kuma faɗi da kihuwa, to wannan ba nasu ba ne. Shekaru ɗaruruwa kai ana haka, an fidda wasu a dangi saboda wannan. To almuhimmu shi ne abin da mu ɗauka a wannan dogon hadisin, akwai adab na karantarwa wanda ya kamata mu ɗauka a matsayinmu na musulmai, sa'annan kuma ɗaliban ilimi. Yanayin rayuwa ta addini ta sha bamban da yanayin rayuwa irin ta 'yan duniya. Kai a matsayinka na da'i ko ɗalibin ilimi, akwai buƙatar kai mu'amala da mutane gurgudun wayewansu da kuma gurgudun muktadal hal nasu. Kun ga yadda Annabi ya yi mu'amala da Ansarawa, ya ji Allah ya gaya masa abin da suke tattaunawa, kuma ya gane cewa suna ƙaunansa, suna sonsa, ga irin maganganu suke na ɗebe ƙauna, suna tunanin an bar su kenan. Sai Allah ya ƙyanƙyasa masa ce mata ga abin da bayan Allah nan suke faɗa, ka je ka wayar musu da kai. To haka kai ma a babinka na mu'amala, idan kana ga shakka ko wata shubha, tashi yi abokan zamanka, kira su, tara su, ka zo ka musu bayanin haƙiƙanin kai me kake nufi a tafiyar. Domin in ba haka kai ba, za ku dinga tafiya da cikin zan, cikin zato. Kuma ana son idan mutum ya muku ma'aruf, masa mukafa. Kun ga manzon Allah ya yi amfani da irin abun da suka masa ta hanyar karɓansa da tareraye shi da karɓan sahabbansa, ta kai ga cewa har wawa suke yi idan baƙon muhajiri ya zo. Sun haƙura da gidajensu da dukiyoyinsu Kai, akwai ma wanda ya ce wa wani matansa biyu ne, tun da ka zo ka bar matanka an ƙwace su a Makka, zan sa su leƙo, ka zaɓi ɗaya in sake ta, ta gama idda ka aura. Gidana zan raba shi biyu, ka ɗau rabi na ɗau rabi, gona ta haka, jari na haka. Amma Abdurrahman ce a'a, Allah ya maka albarka a dukiyarka, Allah ma albarka a iyalanka, kawai nuna min hanyar kasuwa. Ya hau dako. Farkon abin da ya tara shi ne kuɗin sadaki. Ya sadaki, ya aure, sa'annan ya fara neman kuɗi kuma na kasuwanci. Da wannan kasuwa ne, to an ƙwace dukiyar duka. Kuma Allah ya yi wa dukiyar albarka. Ƙarshe sai da ya zamanto a Madina ba kan masa duka. Ko su Abu Talha da ya kere su a dukiya. Daga baya shi ma Sina Usman ya haɓaka. Bayan Sina Usman sai zamanto ba masa. Saboda haka yana da kyau musulmi mu dinga kare, mu dinga nuna wato kara akan alherin da jama'a suka mana. Kar mu zamanto butulai. In akwai wanda zai wadatu da wani, shine manzon Allah. Amma annabi ya gane alherin da Ansarawa suka masa, ya ce a'a, ba zai yiwu ba, muna tare da ku, da sauran dai maganganun da ya gaya musu. Allah ta'ala taimake mu. Sa'annan kuma idan dama ta samu duka ta rushe ƙarya, ta rusa, karka ce sai gobe. Duk damar da ka samu na kafa gaskiya a inda kake, kafa ta, kar ka bari sai gobe. Ba a barin aiki yau zuwa gobe, domin in yau naka ne, gobe ba naka bane. Annabi ya yi amfani da wannan damar. Sa'an nan kuma akwai hikima cikin da'awar. Annabi yakan iya barin wani abu na wajibi saboda maslaha kuma. Dole na dinga la'akari da kuma masalih na yanayi, masalih na al'umma, da sauran masalihul mursala dai wanda ake amfani da su. Wannan shi zai taimakawa al'ummar musulmi musamman su cimma nasara akan abin da suke ciki. Allah mana jagora. Babu izalatul asnam min hawlil Ka'aba. Babin kawar da gumaka a kewayen Ka'aba. An Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam Makkata. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya shiga Makka, wa haulal Ka'abati 360 sanaman. Kewayen Ka'aba kuma akwai gumaka 360 waɗanda ake bautawa, kowace ƙabila da nata. Faja'ala yat'anuha bi'udin, sai ya sanya, ja'ala a nan kinaya ce, bi ma'ana sai ya yi ta sukansu, ya yi ta zungurinsu da sanda, kana biyadihi, wanda yake hannunsa. Wai ƙulu, yana cewa ja alhaƙu, gaskiya ya zo, wa zahaƙal baɗilu, ƙarya ta rushe, innal baɗila, lallai daman shi ƙarya, kana, ya kasance zahuƙan, rusheshe ne. Ja alhaƙu, gaskiya ta zo, wa ma yubdi'ul baɗila wa ma yu'idu, gaskatun ƙarya ba za ta sake bayyana ba a Makka nan. Bautan gunki a Makka ba za a sake ba. Shi ne wa ma yu'idu, ba zai dawo ba, zai dawo ba. An kawar da wannan. Sai dai daga baya can 'yan shekaru kamar 1000 an samu shirkiyat da yawa, amma kuma shi ya shafi abin da ya shafi layu da bokanci da sauran abubuwa da yawa a Makka da Madina.
Lokacin da Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya bayyana, ya kawar da irin waɗannan sufayen da miyagun malaman. Shi yasa sufi har inda kaga dai sufayen wancan lokacin ba ma Tijjaniya suke ba, kwata-kwata ba ɗariƙar Tijjaniya ba ce. To amma saboda suna kama da juna, aƙidan kusan ɗaya ce, da haka duk ɗan bidi'a ke kyaman Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Za ka mu sani bayan manzon Allah an yi abubuwa da yawa na shirka a Makka, amma dai a kawo gumaka a dasa su a kaba wannan bai yi ba. Amma abubuwa na layu da tsafe-tsafe da abubuwa ne daban-daban na sufanci ya bayyana. Lokacin da shi mujaddidi ya bayyana ya yaƙe su, jihadi fa sosai aka yi irin nasu wannan Hodiyo, domin shekaru ɗaya suka bayyana, zamanin su ɗaya, Malam Muhammad bin Abdul Wahab da Malam Usman ɗan Fodiyo duka a lokaci guda suka bayyana, sun yi zamani ɗaya, sun ma rayu a lokaci guda. Shi yasa malamai suke cewa inda a ce abinda Fadilatu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yake yi da matsala ce a addini, da Shehu Usmanu ya aika masa wasiƙa ko da ya je wurinsa, kuma da ya masa raddi. Sa'an nan waɗanda suka jahilci Ibn Taymiyyah suna cewa a Ibn Taymiyyah mutumin kirki ne, ba don ya haɗu da Muhammad bin Abdul Wahhab ba ya ɓata shi. Kaga ba su ma sani ba, tsakaninsu da juna ya kai shekara 500. Don shi wannan ya bayyana a ƙarni na kusan 7 ne, shi Ibn Taymiyyah. Shi kuma wannan ya bayyana a ƙarni kusan na 12, 13 ma. To kaga ai ba su haɗu ba ma. Asali ai Ibn Taymiyyah shi ne malamin Malam Muhammad bin Abdullah, Imam malantan ne. Amma su suna cewa wai Ibn Taymiyyah ɗalibin Abdul Wahhab. Asalinsa kafin ya lalace mutumin kirki, amma zuwansa wajen Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ne wai samu matsala, in ji 'yan bidi'a Najeriya. To da ke kawai suna faɗa ne ba tare da ilimi ba, don ba su san zamanin su ba. Allah ya kiyaye. Babun la yuqtalu qurashiyyun sabran wa ba'da al-fath. Ba a kashe baƙuraishi sabaran ɗin nan ba wai na haƙuri ba ne. Bayan an yi fatahu Makka, don wani abun da ya faru a baya na ɓarna, ba za a yi amfani da shi wajen kashe baƙuraishi ba, don ka haɗu da shi a hanya. An Abdullahi bin Muti an abihi, daga babansa, kala ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, naji manzon Allah ya kula yana cewa yawmu fatih Makkata, ranar fatahu Makka, la yuqtal qurashiyyun sabaran, ba a kashe Quraishi don ɗaukan fansa. Ba da hazal yaumi, bayan wannan ranan, ila yawmil qiyama, har alƙiyama ya tashi, an hana wannan. Don Bakureshi ya yi wani abu a can baya, ba za a yi amfani da abin da ya yi a baya ba wajen ɗaukar fansa a kashe shi. Manzon Allah ya hana. Babu sulhul Hudaybiyya, babin da ke a lokaci da minti 4 ko sai yau ina da ɗan wani abu da muna ga za mu dakata a nan insha Allah, sai sati mai zuwa. Ina da ɗan wani uzuri ne, da wanda minti 6 kuɗi yawo.
Musta'an. Akwai wani ɗan uwa da watakila gobe su ɗan yi wani tafiya, sai da Allah ya sa shi a cikin addu'a. Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Za su je ziyarar yan uwa ne suke so da Allah ya sa su cikin addu'o'i. Baya kuma akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu jiya ita ma ta haɗu da ni a cikin nata ne. Suna gida ne? Ko ta koma? Insha Allah. Muke so ita ma sa ta addu'a, Allah ba ta lafiya. Da dai ɗaiɗaiku da ba su lafiya, Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Akwai kuma damuwoyi da suke damu wasu daga cikinmu, muna fatan Allah ta'ala ya warware mana. Matsaloli kuma da rashin fahimtar juna, muna fatan Allah ta'ala ya ɗaura mu akan daidai gaba ɗaya.